نجواهم إلا من أمر بصدقة، إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Ubangiji madaukakin sarki ce la khaira fi kathirin min najwahum, babu alkhairi a cikin da yawa daga cikin ganawar da ake yi ko ganawar da suke yi, in ba illa man amara bi sadaqatin, in ba ganawar da aka yi ta aka yi umarni ƙarƙashin wannan ganawar da a yi sadaka ba, aw ma'rufin, wa a aikata wani abu na alkhairi wa yi umarni da shi, aw islahin bainan nas, ko kuma a daidaita a sasanta tsakanin mutane. Wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardatillah, wanda ya aikata waɗannan abubuwan da aka ambata ko wasu daga cikin su na umarni da sadaka ko wato aikata ma'ruf ko sasanci tsakanin mutane, kuma ce yayi hakan ba dan wani abu ba sai dan neman yardar Allah madaukakin sarki. Allah ta'ala ce fa sawfa nutihi ajran azima, hakika za mu bashi lada, ladan da yake mai girma. Amma wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, wanda kuma ya fito na fito da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da tsarinsa, bayan kuma shari'a ta zo masa ya san gaskiya, sai kuma ya koma gefe kuma ya ja daga. Wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin, yabi kuma hanyar da yake manhajin da yake ba na mu'minai ba, nuwallihi ma tawalla, za mu dora masa abin da ya ɗauko wa kansa, wa nuslihi jahannam, kuma za mu kona shi a cikin wutan jahannama, wa sa'at masira, mummunan makoma ta kare a ce makomar mutum ita ce jahannama. To Ubangiji madaukakin sarki ya koma bayani dangane da waɗancan ko abin da yake da alaka da waɗancan wa wancan munafiki kuma wanda ya ridda, Tu'ma bin Ubayriq ko Bishr bin Ubayriq, wanda ya yi ƙoƙarin ya kalawa wancan Bayahude din wato ƙarya na sata, cewa shi yayi sata. Allah madaukakin sarki ya bankado wannan shirye-shiryen ko kulle-kullen da suka yi shi da ƴan uwansa. To shine Allah madaukakin sarki yake bayani dangane da yanayin al'amuran mutane sau da yawa, cewa da yawa mutane ba iya waɗancan da aka saukar da ayar saboda su ko a lokacin da suka yi wannan abin ba, a'a, mutane da yawa ganawa da ake yi la khaira fiha, babu alkhairi a ciki in dai ba ganawan da aka yi ta ta alkhairi ba, ko wacce aka yi umarni da sadaka, ko wacce aka yi umarni da kyakkyawan aiki, ko wacce aka yi aka tattauna dangane da sasanci ko gyara tsakankanin mutane. To wannan ayan ta nuna irin yanda yanayin wato ganawa da meeting meeting da tattaunawa na mutane yake. Sau da yawa in an samu cewa wato ga wasu mutane suna ganawa suna tattaunawa, ana iya samu cewa suna tattaunawa ne akan wani abin alkhairi, akan wani abu da zai amfane su duniya, ko abin da zai amfane su a lahiransu, ko abin da zai gyara wato harkan sana'ansu, harkan aikinsu, harkan harkokinsu ne yau da kullum. Ana iya samun wannan. To amma ko shi ɗin wato da yawa abubuwan da ake yi na wanda ya shafi wannan na alkhairi ɗin, wani lokacin saka samu Abin da ake na ɓata lokaci ya fi yawa. Za ka samu cewa za a zo a yi meeting akan wani al'amari da ya shafi al'umma, ko abin da ya shafi wato wani masana'anta ko wata ma'aikata ko abubuwa dai da za a iya tattauna su a gama a minti 15 ko 20. A ce to abu kaza ne, me ya kamata yi, wane ce kaza ne, wane da ya ce kaza ne, ni ma ra'ayi na abin da zan iya faɗa kenan, ba da buƙatar magana, sai in bari. Wane da ya faɗi magana shikenan, abin da ya faɗa daidai ne. Wane da ya faɗa kaza, ina ganin akwai ɗan ƙari kaɗan wanda minti 1 na faɗi ƙarin nan, to akwai kaza, shikenan. Sai ga an samar da matsaya, an samar da mafita a cikin 'yan mintuna, minti 20 zuwa minti 30 an yayi yawa. Amma sai a zauna ana yin meeting minti awa 2, awa 3, wanda wannan akwai akalla in ba ma abin da aka tattauna a ciki wanda yake na haramun wanda zai kawo alhaki, to akwai ɓata lokaci a ciki. Don sauran lokacin abin minti 30 an yi awa 2, awa 2 da rabi ɗin da ya kamata an yi amfani da shi wurin wani abu da ya shafi al'umma, wurin wani abu da ya shafi abin da za ka samu cewa wani lokacin ma'aikatan sun je suna yin meeting. Wannan meeting ɗin ya tsayar da duk wasu ayyuka, duk wani wanda zai zo yana buƙatar hidima ta wannan ma'aikata, za a ce ai ma'aikatan meeting suke. In zama zai iya zama awa 2, awa 3 yana jiran su suna meeting. Wannan meeting da ya kamata sun gama shi a minti 30 an gama komai, kowa ya koma an ci gaba da hidimta al'umma. Amma sai zama ba haka aka yi ba. An zauna, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, kowa da yawa yana so sai ya faɗi wato abin ra'ayinsa ko an ji sautinsa, abin da wasu suke cewa saboda magana ba a biyan haraji. In za ka zo kai ta magana ba za a biya haraji ba, ba za a ringa lissafa maka maganar da kake. Da a ce duk maganar da muke ana lissafa ta, wata na yi za a kawo maka bill a ce to kalma 800,000 da kaza ka faɗa, saboda haka kowace kalma ɗaya za ka biya. Mutane za su yi mai, kowa zai kula da bakinsa, sai in ta kama za ka yi magana. Haka ya kamata kuma. Haka ya kamata mutum ya zama, sai in ta kama, sai in akwai buƙata. Ba koyaushe ne kana so kai sai an ji sautinka, sai ka faɗa, sai an yi kaza, sai an yi kaza. To yawancin ganawa da yawa da ake yi, ko da ta kaɗaita ko ta nisanta daga faɗan abubuwa waɗanda suke marasa kyau da za su janyo alhaki, wanda yana da wahala shi ma hakan, to za a samu cewa akwai almubazzarancin lokaci, akwai ɓata lokaci, akwai tadyi'ul waqt a ciki. Abin da ya kamata, lokacin da ya kamata a ɗauka ya amfani da shi, sai zama an ninninka. To amma in wato wannan ganawar da aka yi, an yi abin da yake na alkhairi ne, misali Allah ta'ala ce man amara bis sadaqa, wanda ya umarni da ai sadaka, cewa da aka zo ana tattaunawa ake akan cewa mutane suna cikin halin kanakai, lallai ya kamata a san yadda za a samu musu sauƙi, ya kamata a wato kwaɗaitar da duk waɗanda suke da abin hannunsu masu hannu da shuni su ƙara su ninka akan abin da suka saba yi na taimakawa mutane, domin a baya da suke taimakawa mutane zafi da wahala da kuncin bai kai irin na yanzu ba. Saboda haka abin da ya kamata su yi ƙoƙari su ƙara don ya zama na an rage wa mutane raɗaɗin halin da suke ciki. A gaya wa gwamna, a gaya wa kwamishinoni, a gaya shugabannin ƙananan hukumomi, a gaya 'yan kasuwa, a duk wanda yake da daman da za a gaya masa a ce to a tattauna da waye da waye da waye da waye kamata a yi ta list ɗin mutane ana yi musu bayani cewa ga abin. To wannan amara bi sadaqatin kenan. Waɗanda suka zauna suna tattaunawa cewa ya za a yi a samarwa da al'umma sauƙi, wani irin tsare-tsare kamata hukuma ta fito kuma su fito da shi don samarwa mutane sauƙi, sauran mutane wani irin abubuwa ya kamata su yi don to amara bi sadaka. Wannan ganawa ce ta alkhairi, ganawa ce mai amfani, ganawa ce da Allah madaukakin sarki yake nuna cewa ita akwai alkhairi a ciki. Don Allah ya ce la khaira, ba alkhairi a cikin ganawan da yawa daga cikin mutane, ko da yawa daga cikin ganawa da ake ba alkhairi a ciki, illa man amara bi sadaqati. To zaka gani sai ka ce ganawar da ake, meeting meeting da ake yi, guda nawa ne waɗanda meeting ɗin da suka ƙunshi wannan abubuwa guda uku da Allah ya faɗa? Kaga su ne ‘yan kaɗan. Shi sa Allah ya ce la khaira fi kathirin, mafi yawan ganawan da ake yi na mutane babu alkhairi a ciki. Domin wani abin ma in an zo ana tattauna, ana tattauna yadda za a cutar da wasu ne, ana tattauna yadda za a kulle-kulle ne, yadda za a Za a yi wasu abubuwa, za a yi abubuwan da Allah madaukakin sarki ya haramta. Aw ma'rufin, ko ya zama wani abin alkhairi, duk abin da yake na alkhairi ne, ana tattauna yadda za a samar da wannan abin alkhairi, ko yadda za a umarci mutane da wannan abin alkhairi, ko yadda za a hana su aikata wani abu wanda yake mummuna. Dan ma'ruf ya zo zai zama ko da nahyu anil munkar ne, ko hana wani abu wanda yake mummuna ne. In an tattauna akan cewa ga halin da matasanmu suke ciki, ga wata ɗabi'a da yara suka fito da ita, ga wani kaza, ga wani kaza, ga wani, a zauna a tattauna a ga yadda za a magance wannan matsala ɗin. Matsala ce ta zo, an kalli cewa ga ya, to an tattauna wannan. Wannan ganawa ce wacce ta fita daga cikin mafi yawan ganawa da mutane suke, wadda abin da suke tattauna ba alkhairi ne a ciki ba. Allah ya ce au islahin bainan nas, ko kuma zama za a yi a tattauna dan sasanta tsakanin wasu mutane da ba sa ga muciji, ya zama an yi sulhu tsakaninsu, an nuna musu abin da Allah madaukakin sarki ce wa sulhu khair, sulhu shine alkhairi. Maimakon mutane su zauna suna ta gaba, suna ta cin dunduniyar junansu, to su zo su yi sulhu, su zauna a tattauna a ga menene inda matsalan take, na inda matsalan take, kai ka zo, kai ma ka zo, menene abin da ya faru, ai ina jin wannan na ne, ai ina jin wannan na ne. To shikenan za a duba a ce asalin wannan abin nawa ne, abu kaza na kaza ne, shikenan. To kaga kai ba naka ba ne, kai ba naka ba ne ba. Saboda haka sai a gani abin nan nawa ne mai haƙƙi akan sami kawa ne, kai kuma ka yadda ka karɓi wannan abin da aka yi na gaskiya. Islahin bainan nas kenan. Ko kuma a ce da wane da wane wani abu ya haɗa su, ga su nan ba su ga miciji, abin da damuwan suna cikin damuwa, wannan yana kaza, wannan yana kaza, a zo a zauna da su, a yi musu wa'azi, a yi musu sulhu, a ce musu Annabi sallallahu alaihi wasallam fa ya ce akwai rana a cikin sati da Allah ta'ala yake cewa ku yafe wa kowa, a goge wa kowa zunubansa, amma banda wanda suke gaba a tsakaninsu, banda wanda suke gaba a tsakanin, wanda suke gaba a tsakaninsu ku bar su har sai sun zo sun shirya. To kaga a bar waɗannan mutanen ba suna cikin irin wannan halin, ai bai kamata ba. Ya kamata a ce al'umma sun yi aikin alkhairi wurin su zo su sulhunta waɗannan, ya zama sun shiga cikin wancan aikin ladan da ko kuma wancan goge zunubin da Allah ta'ala yake umarni a yi, wanda yake cewa a togace waɗanda suke ba su ga miciji a tsakaninsu. Wa man yaf'al dhalika, Allah ta'ala ce wanda ya aikata haka, yayi umarni da sadaka din, ko shi ya bayar ko ya sa wani ya bayar, aw ma'rufin, wato ita shi umarni da sadaka akwai da yawa mutane da suke da wannan daman, amma suna yin wasa da wannan daman. Misali, akwai mutanen da yawa da suke tare da wasu mutane, waɗannan mutanen suna da iko, suna da dama, suna da rara da za su ba da sadaka din. To amma sai zama wato waɗanda suke tare da su ba sa kwaɗaitar da su wurin ba da sadaka din. Abin da yasa shi duk wanda yake da dukiya akwai buƙatar ya zama akwai wani a kusa da shi da yake wato ƙarfafa masa gwiwa da tunasar da shi wurin yin amfani da dukiyarsa. Saboda a gefe guda akwai shaiɗan kuma, ash-shaytanu ya'idukumul faqra. Akwai shaiɗan da yake ce masa, a'a, to yanzu ai ka gama kuɗin ka sun ragu daga can fa, yanzu fa abu kaza ya faru, yanzu ciniki bai kai yanda ya kamata ba, yanzu abu kaza kuma ga bukatu kaza da kaza suna fuskantar ka. Kullum abin da shaiɗan yake gaya masa kenan. To kenan shi yana buƙatar shi ma wasu bitana saliha, ma'abota makusanta nagari nagartattu, waɗanda za su dinga ce suna gaya masa, suna tuna masa cewa ai alaji da Allah ya baka kuɗin nan fa ya baka ƙofa aljanna ne. Allah madaukakin sarki ya baka kuɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dhahaba alud duthuri bil ujuri, masu kuɗi fa sun tafi da lada, saboda suna sallah kamar yadda sauran mutane suke, suna azumi kamar yadda sauran mutane suke, sannan kuma ya tasaddaquna bi fuduli amwalihim, suna kuma sadaka da sauran abin da Allah ya hore musu na dukiya. A ringa tuna musu wannan, a ce a Uthman bin Affan fa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma darra Uthman ma fa'ala ba'da al-yawm, ba abin da zai sake cutar da Uthman ko me yayi bayan yau ɗin nan. Ce kaga kuɗin sa ne fa yayi ta ciyarwa, yayi ta ciyarwa, ya ringa bayarwa, Allah ya yi masa wannan ta goma shi ne. Ai wanda Allah ya bashi kuɗi, ya bashi dukiya a wannan duniya, yayi masa komai, ya bashi duniya da lahira. In Allah ya bashi duniya nan, ya bashi duniya da lahira. In yana so yanzu ga duniya nan a hannunsa, abin da ya rage masa shine wato ainihin yayi amfani da wannan duniya din, ya karɓi, ya nemi lahiransa kuma a wajen Allah madaukakin sarki.
Ta hanyar yin amfani da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hore masa na wannan wato ainihin dukiya din. To kaga wannan akwai buƙatan, tunda a gefe guda shaiɗan yana ƙera masa cewa kar yayi, to ya kamata a samu a gefe guda kuma waɗanda za su ringa ƙera masa cewa kai, yana da amfani. Wannan abin da kake yi din shine abin da kake tanadarwa kanka gobe alkiyama, shine abin da zaka amfana da shi. Don abin da ka ci, ai ka ci ka zubar da shi kuma ko? Abin da ka saka da tufafi, kwana biyu ya ratattake, ka ajiye shi kenan ko? Abin da ka gina na gida, ran da ka fita gidan shikenan. Duk abin da kake irin wannan zaka samu cewa ba kai ne ma kake morarsa ko kana da rai, ba kai ne kake morarsa mafi yawanci ba. Don in ka gina gida, duk tsada gidan da ka gina, da safe ka fita sai yamma sai dare ko? In dare ya zo ka kwana, da safe ka sake fita. Wa ko waɗanda su in ba kamawa ta yi ba suna gidan suna zaune ba sa fita. Wa ya fi morar gidan kenan? Su suka fi morar gidan, su suka fi morar gidan. In mota ce ma kake takama, wataƙil kana da driver, in ya kai ka ofis ya aje, to tafi waje kaza ka je kai kaza, tafi waje kaza kai kaza. Zaka samu cewa zaman da ya a motar da moran motar da ya fi mata ka ko? To duk waɗannan abubuwa na duniya da kake kai su ma ko kake ganin su da abin da ka ajiye din, duk ran da aka ce yau gashi lokacin ka ya kai zaka bar duniya ko ka bar duniya, to duk waɗannan abubuwan ba su da amfani a wajenka. In an ce ma gidanka fa, an faɗa ne fa saboda abin da aka sani a baya, amma yanzu wannan abin bai saura gidanka ba. Gidan waye? Gidan magada. In ka ga motar nan taka, ba motar ka bace ba, motar waye? Motar magada ce. Kuma akwai wanda zai zama magadan ma suna kallo kana mutuwa ko kafin a kai ka ne sun fara ganin cewa wannan daga waje na zai, wannan ina ganin ni za a ba, wannan ni zan samu kaza. Wani bawan Allah da aka ce ya rasu, daga asibiti da aka zo za a shigar da shi gida, kafin shigar da shi gida wani ya kwance agogonsa, agogo ne mai tsada a hannunsa sosai. Aka shiga da shi aka ajiye shi, ana maganan za a yi wanka, sai wani ya lura cewa ai agogonsa an cire. Saboda haka aka tsaya, maimakon wanka aka fara rigima cewa wallahi wanda ya ɗau agogon nan sai ya fito da shi. Kai wa da kai ka riƙo hannu, tun da kai ka riƙo ɓangaren hannu sai ka fito da agogon nan. To ni ma da na riƙe hannun ban ga agogo ba, agogon a hannu. Ai da aka sako shi a mota, ai ba ni ne a ɓangaren hannu ba, wane ne a ɓangaren hannu. Ga mamaci a kwance yana buƙata a yi masa wanka a je a kai shi makwancinsa, amma magada sun zo suna ta fafarito, ana ta rigiman cewa agogo waye ɗauki, waye abin da damu. Saboda nasu ne, ai laifin su kai? Ai ba laifin su kai ba, ba nasu ba ne. To dan me wani zai ɗauka? Kuma in kai rigima akan abinka laifi ne? Ba laifi ba ne. In kai rigima akan abinka ba laifi ba ne. Kuma wannan agogon nawaye? Nasu ne. Dan me wani zai ɗauka? To ai ba wannan magana ake, magana da ake yi shine kai yanzu in baka aika da wasu agoguna da zaka yi ado da su, wa hullu asawira min fiddatin, in baka yi tanadi waɗannan ba, to kaga babba asara kenan. Ga waɗanda kake tunani ko menene yanzu tunanin su kai, tunanin su wanda inda za a kai ka, tunanin su inda za ka je ka amsa tambayoyi ko ka tanadi tambayoyi ko baka tanadi, kai ka gyara gurin da za ka kwanta ko baka, duk ba wannan ne tunanin su ba. Tunanin su abin da ka bari. To kaga kenan wato shi wanda Allah ya hore wa dukiya akwai bukatun ana jan hankalinsa, ana jan hankalinsa cewa to ka yi wa kanka tanadi yanda Allah ya baka duniya, ka ƙawata duniya ɗin nan ba laifi ba ne ba. Qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati minar rizq qul hiya lil ladina amanu. Allah ta'ala ce waya haramta wa wato bayinsa ƙawa ta duniya da Allah ya fito musu a ban ƙasa? Ba wanda Allah ya ce ma qul hiya lil ladina amanu fil hayatid dunya khalisatan yawm al qiyamah. Ai ta waɗanda Allah ya ta waɗanda suka imani ne a nan duniya, waɗansu su ma za su iya su yi musharaka da su su amfana, amma khalisatan yawmal qiyama, a ranar alkiyama kuma tasu ce su su kaɗai waɗanda suka imani. Don Allah ta'ala ba zai halicci abubuwan jin daɗi don waɗanda suke Suke shirka da shi ba, suke zagin sa a duniya, su ce yana da ɗa ko su yana da mata ko wani abu. Kaga ya halitta ne don lillazina amanu, su kuma sai su amfana albarkacin allazina amanu din. So saboda waɗannan, so duk abin da yake na jin daɗi na ƙawa a duniya ba haramta wa musulmi shi ba, ba haramta wa musulmi shi ba. Wani ba Allah ya gina wani katon gida, katon gida, wuri wuri kaza kaza. So daga baya zai ci shi wallahi yana ganin ma gidan yayi masa yawa, kaza kaza kaza, ko ya zai ko siyarwa zai samu wani ƙaramin gida. Ai ce masa a'a, babu laifi in dai ka bi yadda kai wannan ginin gidan a nan, kai kuma kai abin nan, kai gina wani gidan naka inda in ka tashi aka fitar da kai daga nan, za a kai ka wancan gidan kuma. In ka gina babu wani laifi. A bawa ba laifi ba ne gina duk girman gida. Baka ji abin da Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba, cewa gurin ajiyar bulalar dokin mutum a aljanna kadai tafi duniya da abin da yake cikin ta? To kaga Allah ma da ya tashi yau yan aljanna, kaga irin yadda ya musu ba. Wa jannatin arduha ka ardi samai wal ard uiddat lil muttaqin. Saboda haka duk abin da mutum yayi a duniya don ya ji daɗin duniya, don ya more wa duniya, tasa ce. Qul hiya lil ladina amanu. Matsalan shine zama wannan duniyan kawai kai sa a gaba, ita kawai ka gina, ita kawai ka yi wa tanadi, ba ke wa ɗaya gurin tanadi ba. Kaga makomanka inda zaka koma in baka wannan tanadin ba, to wannan shine shirme. Amma in ka tanadi duniya, ka tanadi lahira, Allah madaukakin sarki bai hana ka ba. Wabtagi fima ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Kaka manta da nasibinka na duniya. Allah duniyan da ya halitta da abin da ya saka a ciki duk ya saka ne dan mumini ya more wannan duniyan, ya ji daɗin yadda zai bautawa Allah madaukakin sarki, a lokaci guda kuma yana gina wato ainihin lahirarsa. To dole sai ya zama waɗanda suke mawadata a sami wasu man amara bi sadaqati, ta hanyar hikima da kawo irin waɗannan abubuwan, bayanai irin waɗannan abubuwan wanda zai sa su ringa yin tunani, tunda shaidan yana gaya musu, yana kera musu cewa alfaqar alfaqar, kakka je ka zama irin wani, kakka yi ka samu kare arziki, kaga yanda wani ya zama, da tare kuke harkoki da shi, yanzu kalli yanda abubuwa suka zame masa, kai ma ya kamata kai taka tsantsan, yanda kake ta sakin kuɗin da kake taimakawa mutane akwai fa matsala, kaga mutanen kullun karuwa suke. Maimakon kana bayarwa da mutum 10 ne, yanzu kaga wani lokacin ma bayarwa take sa mutane ma suna karuwa, da ba za ka daina bayarwa ai ba wanda ya san ma kana da shi, amma kana bayarwa yanzu mutane suna gane kana da dama kenan. To kullum abin da shedan yake gaya musu kenan. To kaga ya kamata a sami kuma wanda zai ringa gaya musu cewa a'a, ai wannan abin da ka bayar shine naka fa, shine naka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waye dukiyar magadansa tafi soyuwa a wajensa akan dukiyarsa? Sai sahabbai suka ce a ya rasulullah, ai kowa ya fi son dukiyarsa, waye zai so dukiyar wani akan dukiyarsa? Kowa ya fi son dukiyarsa. Sai ce a da yawan mutane sun fi son dukiyar magadansu akan dukiyarsu, domin dukiyar magadansu ita ce dukiyar da suka taskance a duniya, dukiyarsu kuma ita ce dukiyar da suka aika wa da kansu lahira. To kaga mutane ai sun fi son dukiyarsu ta ajiye ko ta cikin asusunsu ta da suka tattara, sun fi son wannan dukiyar. Wannan kuma dukiyar wace ce? Dukiyar magada ce. Ba su cika son dukiyar da za su aika wato ainihin da ita lahira, wadda kuma ita wannan ita ce dukiyarsu. To shi sa Allah ta'ala ce man amara bi sadaqa. Yana ita sadaka tana buƙatan umarni, tana buƙatan ba da shawara, tana buƙatan jan hankali cewa duk wanda Allah ta'ala ya hore masa gwargwadon abin da yake da shi, gwargwadon abin da Allah ya hore masa, lalle yayi sadaka. Allah ta'ala ce wa man yaf'al dhalika, wanda ya aikata haka, amru bis sadaqa, amru bil ma'ruf, islahun bainan nas, iftiga'a maradatillah, dan neman yardar Allah. Shi duk aiki da ka gani, sharadin karɓarsa a wajen Allah biyu ne, sai ya cika abubuwa guda biyu, sharuɗa guda biyu. Na farko, ya zama mutum ya yi shi saboda Allah. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din. Duk abin da kai shi ba dan Allah madaukakin sarki ba, Allah ba zai karɓi wannan abin ba. Allah ta'ala ce ana agana shuraka ya'ani shirk, man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirka. Duk wanda yayi mana yayi, Allah ce ni mawadaci ne ga barin kai mana tarayya, kai mana gamayya.
Ka yi abu ka haɗa ni da wani mu je mu raba, ga sadaka ne saboda wani na bayar, saboda wani gani ko so saboda wani su sani ina yin sadaka, kuma Allah kuma ya ban lada. Kaga ka haɗa abubuwa guda biyu kenan. To Allah ya ce a ni ba na karɓar, mawadaci ne, ba na buƙatar abi, ku je ku raba. Abinda kai kace ku mu je mu raba, zan barwa waɗancan. Taraktu wa shirka, sai in ban masu waɗancan, ni ba ni da buƙatar wannan abin. Abinda zan karɓa shine abinda ne na yi a wato ainihin ni kadai. Shi sa aka yi min dan ni kadai, Ubangiji madaukakin sarki kenan. Shi sa Allah ta'ala ce wanda yayi wannan aikin ibtigha'a mardatillah. Sharadi na biyu shine ya zama wannan abin ya dace da yanda aka ce kai, muwafaqatus sunna, abin da yanda Allah madaukakin sarki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wasafta maka kai, to ya dace. Shine a ce akwai umarnin Allah madaukakin sarki da manzansa kai, Allah ya yi umarni da shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi samfi akai, shikenan sai aiki ya wuce. Amma ko da Allah ya umarni da abu ya ce kai sallah, Allah ya ce ai sallah, ba yi su sallah, in ka je kai yadda kake so, kaga akwai umarnin Allah ba su tafi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tafi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, to sai aiki ya sami irin wannan. To aikin nan da za a yi da aka lissafta, Allah ta'ala ya ce sai in an yi shiftigha mardatillah, dan neman yardar Allah madaukakin sarki, wanda ya haka fa sawfa nutihi ajran azima, Ubangiji ya ce za mu bashi gilada wanda yake mai girma. Kullum in Allah ya ce da abu mai girma, to ka kalli wannan girman cewa wani abu ne da girmansa ya kai matuƙa, girmansa ya kai girma, don mai girma ne ya ce fa mai girma. Ya ce a ce gwamnan garinku ko abin da wani sarkin garinku ya ce yau wani babban mutum zai zo mana. Shi kaga shi babba ne ko? Sai ya ce kuma ga wani babban mutum zai zo. To sai ka ce to wannan kowa ne ne? Wanda ga wani ma yana cewa wani babban muzami, wani babban bako. Sai kowa zai zara ido ya ga cewa wane ne wannan babban bakon, saboda wanda ya siffanta shi da babban bako shi ma babba ne. To ina Allah ta'ala ya siffanta abu da cewa babba ne? Ubangiji madaukakin sarki ba duniya gaba ɗaya yana kallanta bata kai a wajensa darajar fukafikin sauro ba fa. To kaga in wannan girman duniya bata kai wannan ba, sai Allah ta'ala ya ce kuma ga wani abu mai girma da zai baka wani abu mai girma. To kaga girman nasa ya kai girma kenan. Dan Allah ta'ala ya ce zan ba da fasawfa nu'tihi ajran azima. Amma wa man yushaqiqir rasula, wanda ya fito na fito da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin rayuwarsa, kamar shi wancan Tu'ma wa Bishr bin al-Ubayriq, wanda bayan Allah ya bankado da sisa ko kulle-kulle makircin da suka shirya, sai zama wannan ya sa kuma ya ja daga wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda har haka yasa shi ya ridda, har ya gudu ya koma wato ainihin Makka, ya hadu da kafirai. Sannan wanda duk ya jada wani tsari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manhajin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ingantattun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai waɗanda su har kullum wai hankalinsu ne ma'auni, hankalinsu ne ma'auni. In hadisi ya dace da hankalinsu, hankalinsu ya iya fahimtarsa, to dai hadisin ingantacce ne. Hadisin da hankalinsu bai iya fahimtarsa ba, to wannan hadisin ba ingantacce ba ne. Saboda su ne masu hankalin al'umma, hankalinsu ne ma'auni da za su fahimtar da al'umma abin da suka fahimta, abin da duk ba su fahimta ba sai su kore shi. To wannan ma mushaqaqatir rasul ne, mana fito na fito ne da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abubuwa da dama ya danganta da hankali, abin da wani zai fahimta saboda hankalinsa wani ba zai fahimta ba, abin da wani ya fahimta kuma wani ba zai iya fahimtarsa ba saboda hankalinsa. Akwai abubuwan da mutane da yawa ba za su fahimce shi ba sai in sun gan shi, musamman abubuwan da suka shafi ghaibiyat, abubuwan da suka shafi ghaibiyat. A waɗannan abubuwan sau da yawa sai dai mutane su imani. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, abubuwa da dama da aka faɗa musu ba su san yadda abin zai faru ba, kuma a hankalinsu bai iya kwatanta yadda faruwar wannan abin za ta kasance ba. Amma kawai tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya faɗa, sun yadda. Shi sa abin da ake sa ake cewa Abubakar Siddiq kenan, Cewa Annabi sallallahu alaihi ya yi Isra'i daga Makka zuwa Baitul Maqdis, ya dawo a cikin dare, shimfiɗarsa bata gama hucewa daga ɗumin kwanciyarsa ba. Su kuma sun sani cewa tafiya daga Makka zuwa Sham wata ɗaya ne tafiya, wata ɗaya ne dawowa. To ya zai a ce Annabi sallallahu ya je da daddare kuma ya dawo a dare ɗaya? Sai ce to hankalinsu ba zai ɗauka ba, hankali bai ɗauka ba ko to ba su yadda ba. To haka ƴan uwansu ne yanzu ma, duk abin da aka faɗa su hankalinsu bai fahimto shi ba, ba kuma inda shari'a take cin karo da hankali, in dai hankalin lafiyayye ne. Sai dai hankali ya iya ya gaza gano hikima ko yadda al'amari zai kasance. In ya gaza ganowa kuma wannan baya nufin cewa ba haka abin yake ba. Abubuwa nawa hankalinka ya gaza ganowa kace ba haka, kuma sai daga baya ka zo hankalin dama ashe bai nuna bane. Sai in hankalin ya nuna sai kuma ka gano yadda abin yake. Wani lokacin kuma wato in wani ya zo bayani sai ka gane abin, ashe hankalinka ne kai bai kai ƙarfin ya fahimci wannan abin ba. Sai da wasu masu hankali, masu karfan hankalin suka fahimci abin, suka zo suka maka bayani, sai ka gane wannan abin. Saboda haka ba yanda za a ce sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda ta inganta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ko ka fahimci yadda abin zai kasance ko baka fahimci yadda abin zai kasance ba, hankalinka ba ma'auni bane na ka inganta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ka kore. Domin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun ji waɗannan abubuwan, abinda suka fahimci sun fahimta, abinda ma ba su fahimta ba suka yi imani. Sai Abubakar Siddiq da ce ice ya ce ya je ya faɗa, aka ce ya faɗa, ce na gaskata shi tunda shi ne ya faɗa. Suka ce wannan kai ma da muna tunanin mai hankali ne, muna tunanin hankalinka yana da ƙarfi, ashe abin nan da muke tunani kuskure ne. Ya za ka kai ma ɗan kasuwa ne ba, kana tafiyan nan, kana tafiya daga garin nan zuwa guri kaza zuwa, amma ya za ka zo ka ce kuma an yi tafiya a dare ɗaya, an yi tafiya daga Makka an je Sham, daga Sham an, to yanzu mu muna da mamaki wannan tafiyan ne? Muna da mamakin da an tafi daga Kano Lagos da daddare an je an dawo? Ba wanda yake da wannan mamaki, saboda yanda yanzu rayuwa ta zama ko. Amma su kaga musulmi da masu imani sai suka yi imani saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya faɗa. Suka ce to yanzu sun sami hanyar ma da za su ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam ko su nuna cewa abin da yake faɗa ma duk sauran ba gaskiya bane, dan ga wani abu da ya faɗa wanda suna da tabbas a kansa, sun san yadda abin yake. Ba yadda za a yi a ce an je Baitul Maqdis da daddare, an je an dawo da daddare. In haka ne a tara mutane a ce yi bayanin Baitul Maqdis, dan da su sun san Baitul Maqdis ai suna zuwa, to a zo a gaya musu yadda Baitul Maqdis yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka zo aka zauna, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai iya zuwa da yayi sallah ya fito, ba zai iya faɗan yadda Baitul Maqdis yake. Sai Allah madaukakin sarki ya fitar da shi cikin wannan damuwa, aka kawo masa Baitul Maqdis a gabansa, yana kallon su daga ɓangare kaza akwai tagogi guda biyu, daga kasan su akwai wata tagar, daga ɓangaren dama akwai ƙofa kaza, daga tsakiya akwai kaza, daga sai suka ji cewa ko su yanzu ba za su iya bada wannan sifan ba, dan wani ya shekara 2, wani ya shekara 3 bai je ba. In an ce masa faɗi yadda Baitul Maqdis ya yi ta tunani, ya ce eh ina ji kamar dai akwai. Sai suka ji yadda bayanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayani ne wanda yake wanda ya zauna a cikin Baitul Maqdis ma ya shekara a ciki, ba dole ya iya wannan bayanin ba. Amma duk da haka saboda bata sai suka ce kai wannan abin akwai tsafi a ciki, tsafi tsafi ne, in banda tsafi ya za ka zo kana wannan bayanin na Baitul Maqdis, kuma mun san kai baka ma taɓa zuwa Baitul Maqdis ba, wanda suka taɓa zuwa ba za su yi wannan bayanin ba. Sai ya ce to ai lokacin da nake tafiya ma ake tafiya da ni, na ga karafkanku, na ga ayarin ‘yan kasuwarku suna tafiya, a lokacin raƙumin da suka ɗora wa tsabar kuɗinsu ya ɓace. Kaga tashi hankali, ana tattara kuɗi da a ɗora kan raƙumi ɗaya, to raƙumin an rasa inda ya yi. To kuma tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ta sama ya wuce, ya ga inda raƙumin yake, da zai wuce ya musu magana ya ce raƙumin ku wuri kaza, wuri kaza, wuri kaza. Sai suka maza suka garzaya wuri, sai suka ga raƙumin nasu. Suka sai kafirai suka ce yawwa, to yanzu ga inda za a kama shi, ai mutanen nan suna zuwa.
In suka ƙaraso sai a tambaye su, sai ce musu to kuma za su zo ranar kaza ne za su ƙaraso, ran suna bullowa lokacin da daidai lokacin da rana take bullowa. Saboda haka ana jira, aka yi ta dako rana kaza ta zo. Ranar tana zuwa, suka je suka hau kan dutse, ana jira a ga bullowar rana, a ce to ga rana ta bullo, kuma ba su zo ba. Wanda ya shewa ya yi ƙara ce ga rana ta, kafin ya rufe bakin sa ce ga su sun bullo. Sai aka sun kui da kai, sai ga su sun bullo haka. Suna shigowa cikin gari, ana jira su zo su sauke kayansu, su zauna su huta su nutsu, a yi musu tambayoyi. Suka ce ai ba ta zama ba, akwai labarin da muke son mu baku. Akwai labarin da muke, labarin mai ina wannan da kuke ta ake ta rigima da shi, ce ai raƙuminmu da kuɗi yake kansa ya ɓata. Kawai sai muka ji sautinsa, ba mu gan shi ba, amma mun ji sautinsa yana ce mana raƙumin ku wuri kaza wuri kaza. Sai muka je wuri kaza kuma muka ga raƙumin naku. Amma saboda shari'a ta Allah ce, suka ce ka lallai Muhammadu sihirinsa ya kai matuƙa. To bayan da za ya ce abin da Allah madaukakin sarki yayi ko bayanin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, wanda wannan bayanan yana samun su ne shi ma daga ubangijinsu. Kai ka ce a takaitaccen hankalinka in wannan abin bai dace da hankalinka ba, ko hankalinka bai iya fahimtarsa ba, to shikenan ka ce kai wannan abin ba zai yiwu ba, ko kuma abin da aka faɗa ɗin ba gaskiya ba ne, ko kai tawilin wannan abin ka ce a'a ai ba yanda za a yi a tashi a haɗa mutane da jikunansu guri ɗaya a ranar alkiyama. Saboda to ya za a ɗebo na China, ya za a ɗebo na America, ranar kuma ba jirgi ba motoci, a ƙafa za su to, kuma za a tara mutane a wuri ɗaya ko? To ya za a su ce, to da ya za su suka to? An ga su ce hankalinsu su bai karɓa, bai iya fahimto ya za a yi mutane su tato ba. Kuma suka ce kuma ya za a yi mutane su tsatsaya, an ce kuma za a yi kowa a rikice yake, ana guje-guje, kuma akwai 'yan jarirai, to tattake su za a yi. Akwai kuma tsofaffi waɗanda kafin su mutu ma ba sa iya taka, yadda a tashe su a kwantar da su, to su ya za a yi da su? Kaga duk wannan auna abubuwa da me da hankali. To su hankalinsu bai gaya musu ga yadda za a yi abin nan ba. Shi yasa su sai su a ba haka kawai, arwah ne, rayuka ne za su taru banda jukkuna, saboda jukkuna ma sun ratattake sun. Kaga wannan ƙaryata alqur'ani. Wa yaqulu al-insanu a idha ma mittu la sawfa ukhraju hayya awala yadhkuru al-insanu anna khalaqnahu min qablu wa lam yaku shay'a fa wa rabbika lanahshurannahum. Na rantse da Ubangijinka sai an tashe su, sai an tashe su. Za a tashi mutane rayuka ne, rayuka daman suna na yi, amma Allah ta'ala zai tashi mutane da jikkuna ne. Hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ce za a tashi ina karkade kasa a jiki, za a tashi annabi, za a tashi Annabi Ibrahim, za a tashi wani, kowa za a tashi su. Zan gane al'umma ta saboda fari biyar, saboda alola. To ina za a ga fari biyar a jikin rai in ba a jikin jikuna ba? To kaga duk wannan auna ce an ce haƙorin ɗan wuta guda ɗaya ya kai dutsen Uhudu, ce to yaya haka za ta yi? Saboda hankalinka ba zai iya ganowa ba, da jinka da ganinka da hankalinka duk suna da iyaka, suna da limits. In ana magana nan kana tafiya, kana tafiya, kana tafiya, kana tafiya, zaka kai inda zaka daina jin wannan maganar. Magana kuma ana nan ana yin ta, amma iya ikon kunnanka ya kare. In ka daga kanka sama, akwai yayin da zaka gani, baya nufin cewa ka korewa sama kallo ba. Akwai tsuntsaye, akwai jirage, akwai abubuwa da yawa suna wucewa baka ganin su, saboda iyaka wato ƙarfin ganin ka iya abin da zaka gani kenan. Ubangiji madaukakin sarki ce lokacin da ya halicci ma ashhadu khalqa samawati wal ard, lokacin da ya halicci sama da kasa baka nan. Saboda haka yadda yayi ta da yadda abin da ya ce zai yi, dan menene zaka ce kai sai da hankalinka? Malamai suka ce dan adam wato da a ce irin waɗannan mutanen da ba su ga maciji ba ma ya su ƙaryata ayar Qur'ani da Allah ya ce wa minhum man yamshi ala batnihi, akwai wanda yake tafiya akan cikinsa.
Su ce a wannan ai jin ciki ake nufi ko ya kaza da sa ce, sai ga maciji yana tafiya fiye da kai, da tafiyan sai akan ciki yake, amma saurin sa ya fi naka. To shine mushaqaqatir rasul, yana daga ciki cin cewa ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kai ka ringa ƙoƙarin sai ka kawo naka ko ka juya wannan magana, saboda kana ganin cewa kai abin bai dace da hankalinka ba, ko hankalinka bai fahimci wannan abin ba, ko kuma ya saba wa da wani abu da kai imani da shi, aqidan da kai imani da ita. Duk abin da hadisin da bai zo akan aqidan da kai imani da ita ba, sai ka ce wannan hadisin bai inganta ba. Ko kuma abin hadisin duk da ya zo ya saba wa abin da malamanka suke kai, sai ka ce wannan hadisin bai inganta ba. Ai duk malaman nan da muke koyi da su, Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal rahimahumullah, duk gaba ɗayan su abin da suke cewa idza sahha al-hadith fa huwa madhhabi. Duk lokacin da aka samu ingantaccen hadisi shine mazhabina, shine abin da na yadda da shi. In kaga sun ba da wata fatawa wacce ta saba wa wani nassi na hadisi baro-baro, to ɗayan biyu, ko dai ya zama hadisin bai iske su ba. Ai mutane, Imam Malik hadisai nawa ne bai same su ba? Imam Abu Hanifa hadisai nawa ne bai same su ba? Imam Shafi hadisai nawa bai same su ba? Ibn Hazm da duk irin yadda yake da ƙoƙari da kwazo, abin nan, idan aka zo hadisan Tirmidhi bai san su ba. Shi yasa in aka zo hadisin Tirmidhi, akhrajahu Tirmidhi, sai ce wannan hadisin da'ifi ne saboda a cikin sa akwai rajulun majhul. Wai rajulun majhul? Wai Imam Tirmidhi a wurin sa Abu Isa Tirmidhi majhul. To kaga kenan yana iya yiwa hadisai da yawa ya zama waɗannan malamin ba su san su ba, su same su ba, ba su riƙe su ba. In dai sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan yana faɗan hadisi, hadisin ya ɓoyarwa wasu daga cikin sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Umar bin Khattab, wani ya zo yayi sallama, bai ya sake yin sallama, ya sake yin sallama, sai ya juya ya tafi. Umar bin Khattab kuma yana wani abu, sai ya fito, sai ce a ina wanda yake sallama? Sai aka shiga can ya tafi. Sai ce a je a kira shi. Aka je aka kira shi. Ya ka zo kuma ka yi sallama kuma ka tafi? Yace yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka je gida kai wa mutanen gidan sallama sau uku, kuma kana jin cewa sun ji sallaman nan ba su amsa ba, to ka juya ka tafi. Umar bai san wannan hadisin ba. Umar bin Khattab bai san wannan hadisin. Saboda haka in aka ce wasu daga cikin ayyimma ba san wannan hadisin ba, abin da yafi sauƙi ba kenan. Abin da yafi sauƙi kenan. Saboda haka zai iya yiwa ba su ma san hadisin ba. Zai iya yiwa hanyar da hadisin ya zo musu ba ta inganta ba. Kana zaune ai wani zai iya zuwa ya gaya maka labari, ya ce abu kaza ya faru, sai sau nawa ka zo ka ce kaza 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 kaza, yi gaba. Sai wani ga wani ya to wanda ka san shi kuma sai zo ya ce abu kaza ya faru, ka suka ce inna lillahi, wane ya zo ya faɗa ban yadda ba, amma gashi wane da ya zo ya faɗa saboda shi wannan ka san shi mene mai gaskiya ne. Saboda haka sai da to yana iya yiwa hadisin ya inganta amma ta hanyar da ya zo musu ba su bai inganta ba. Saboda haka sai su ba da fatawa sabanin wannan hadisi. Saboda haka ba yadda za yi, ba yadda zai ba wani cikin ayimma wanda zai sami ingantaccen hadisi, hadisi ya inganta a wurinsa kuma ya ba da fatawa sabanin wannan hadisin, babu. To shi ma ya zama annabi kenan. Ai addinin nan addinin musulunci ne, Allah ya saukar da shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiko da shi. Duk abin da za a faɗa akan addini na Annabi sallallahu alaihi wasallam ne zai faɗa. To gashi ya faɗi abin da ya shafi addini, to wai zai canja wani magana kuma? Ba wanda zai canja, ba wanda zai canja ma, kuma ba wanda ya canja wata magana. Babu wani cikin a'immatul arba'a ko sauran a'imma waɗanda sun sami hadisi ingantacce su ba da fatawa saɓanin hadisin kuma, babu. Babu. Sai in kaga sun ana samu a ce gashi sun ba da fatawa kaza, ga kuma hadisi kuma wannan fatawan ta saba wa hadisin, to akwai abin da ya faru, hakan ta faru. Ba wai sun yi da gangan ba ne ko suna ganin cewa hadisin ba daidai ba ne, mana abin da aka faɗa hadisin ba haka ya dace ba kenan. Kaga wannan ai akwai yi wa manzo Allah sallallahu alaihi gyara kenan, cewa ya faɗi kaza, wannan kuma ba haka ya kamata ya faɗa ba, yanzu ga yanda su suka faɗa. Wannan Ba mafi girman da munin abin da za ka shafawa su waɗannan ayyumma ɗin kenan, saboda sun faɗa baro-baro tun daga kan sabba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Umar ya ce da wani ya ba wani fatawa, ya ce me abi da kaza a aikin hajji, sai ya ce masa eh kaza ne. Sai ce amma an ce Umar kaza da kaza, ya ce ai ina ce maka manzo Allah ya ce kaza, kana ce mu Umar. Kuma Abdullahi dan Umar ne ya ce ina ce maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma kana ce mu Umar. Bana in ana magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko Umar ba a magana, ba a cewa Umar ya ce, bayan ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ga abin da ya ce. Saboda haka yana daga cikin mushaqaqatir rasul ya zama mutum yana ƙoƙarin duk abin da ya zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai fahimce shi ba, bi malamai. Duk abin da ake faɗa cikin hadisan nan an taskance su fa, an rubuce su, an dawwana su, wasu sun yi shekara 1000, wasu dubu da wani abu, wasu shekaru ɗaruruwa. Malamai sun zo sun kakkaranta su, sun yi musu sharhohi kala-kala. In ka ɗauki Sahihul Bukhari, kullum sai ka ga wani sabon shari da baka san shi ba. An ce Umdatul Qari, sharhu Sahihul Bukhari, Fathul Bari, sharhu Sahihul Bukhari, Irshadus Sari, kai ta jin littattafai duk gaba ɗaya bayani da sharhi suke yi na Sahihul Bukhari. Duk waɗannan manyan malaman da suka yi, ba wani wanda suka zo suka ce wannan hadisin fa ba bai yiwu a cikin manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗe shi. In suka zo suka ga hadisi din a zahiri zai yi wahalan fahimta, sai ga bayanan da suke ta bayanai da suke su ma su je su nakalto mai malam wane ce, mai malam wane ce, mai malam wane, sai kaga sun yi bayani. So in ka ga hadisin da ka kasa fahimtar sa, hankalinka ya kasa ya karɓe shi ko ya kwanta da shi, ko ma waɗannan littattafan ka je ka duba in kana iya karantawa. In baka iya karantawa, ai hadisan nan duk an fassara su. Allah ta'ala ya gafarta wa malam. Kutubu sita kaf an gama da su. Je ka nemo kaset din ka saka ka saurara ka ji ya ya fassara gurin, wani irin bayani yayi. Su an yi wannan, an yi, an gama, an wuce. Ba kai ne zaka zo daga bayan yanzu kana cewa a'a akwai hadisi kaza cikin Sahih Bukhari ya ce kaza, saboda haka wannan ya saba hankali, ya ma za a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai yayi kaza, ko abu kaza ya faru da shi, ko an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, wannan ya nuna cewa akwai cin mutunci a nasu sama, ko an laka an yaba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata magana daban. Kai ne dai ka yaba masa, saboda kai ne da ka zo ka fassara yanda kake so, saboda kana da wata manufa, sai aka ji yaba magana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kafin ka kai ka zo kai wannan fassara, dubunnai sun fassara, kuma da waɗanda suke jin su da waɗanda suke karanta abin da suka ba wanda ya ji cewa an yaba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam magana, saboda bayanan da suke bayanai ne gamsassu. Amma kai da ka zo kake so ka yaba magana, to shine kai ka zo kana juya magana, kana so ka yaba ta. To yana cikin mushaqaqatir rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, bayan shari'a ta zo masa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama da abin da ya faɗa da abin da sahabbansa suka tattaro, suka hakaito, suka rawaito, suka kama mana, waɗannan abubuwa ne waɗanda suke na gaskiya, saboda daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke. To kuma sannan in mutum ya sami wannan, kuma sannan ya koma yana yin wani kame kame, ko wanda gaskiya ta zo masa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar shi wancan mutumin da ake magana, Bishir ko Tu'ma, sannan kuma ya sani manzo Allah sallallahu alaihi annabi ne, har gashi ma abin da yake ƙara tabbatar masa da ina da shakku, ya kamata yanzu ya samu tabbaci, saboda ga wani kulle-kulle da ya zo da shi, Allah ya saukar da aya ya ce a'a ba haka ba ne, ga yanda al'amarin yake. To da sai sallama ya ce ashhadu annaka rasulullah, na shaida cewa tabbas kai manzon Allah ne, dan abin nan ba wanda ya san shi, mu muka shirya shi, mu muka kulla, mu muka zo muka yi, kuma gashi labari ya iske cewa ya iske ka cewa ga abin yanda yake, wannan ya tabbatar da cewa lallai kai manzon Allah ne. To amma sai bayan ya wannan ya zo masa, sai kuma ya canja har ma ya zo ya yarda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin, ya bi hanyar da take ba ta mu'minai ba. Imam Shafi'i wato yana kodayaushe yana magana ya kafa hujja akan ijma'i da wannan wato aya din cewa haramun ne kenan musulmi ya fita hanyar mu'minai, ya fita manhajin mu'minai, abin da mu'minai suka yi ittifaki a kansa, suka tafi a kansa, so haramun ne mu'mini ya zama da ya fita cikin wannan hanya.
An don Ubangiji madaukakin sarki ya faɗi narko ga waɗanda suke barin hanyar mu'minai, wa yattabi' ghayra sabilil mu'mini, ya bi hanyar da ba ta mu'minai ba. Don al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama la tajtami'u ala dalala, ba ta haɗuwa kakkab ta haɗu akan abu ya zama wannan abin bata ne. Allah madaukakin sarki ba zai bar su akan haka ba. Allah madaukakin sarki ba zai yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka ba, cewa al'umma su don su tattara akan bata kuma ya ba su, ko ya ba su su tattara akan bata, bai yiwa. Shi sa Allah ya ce ma wato wanda ma yake bin ga hanyar mu'minai, ga abin da mu'minai suka tafi akai, ga abin da mu'minai suka samar, suka tsaya a kansa, wani ya zo ya fita daga cikin wannan hanya din, ya zo ina so ya zo da wani nasa lissafin, to zai shiga cikin wannan abin da dan mushaqaqatar rasul ne. To su ma mu'minai bayan Allah na gari tabbatattun masu imani, abin da suka tafi akai, fita daga cikin wannan abin ya zama wato mushaqaqatar rasul ne, mushaqaqatul mu'minin. Wa yattabi ghayra sabilil mu'min nuwallihi ma tawalla. Allah ta'ala ce za mu jibga masa abin da ya ɗauko wa kansa. Bana wannan abin zai zame masa alaka kai a duniya. Sa duk waɗanda suke fita cikin irin waɗannan abubuwan, ga abin da mu'minai suke kai, su kuma su zo kullum suna so su zo da nasu sabo. Kullum abin da suke so ƙoƙarin su kawo wa mutane al'umma ruɗani suke. Tare da cewa fa akwai abin da za su yi wa al'umma ɗin na taimako. Mutane sun gama da sallah ne, sun gama da alola ne, sun gama da tsarki ne, sun gama da hukunce-hukuncen zakka ne, zamantakewa, aure da sauransu. Duk gaba ɗaya waɗannan abubuwan na ibada da mu'amalat mutane suna buƙatar su. Suna buƙatar su san su, suna da ƙishirwar sanin su. To ka koya musu mana, ka nemi lada gurin Allah. Ba sai ka zo ka kawo musu abin da zai ruɗar da su ba. Abin da suka sani cewa wannan shine abin da mu'minai suke kansa, hanyar mu'minai, kai kuma ka zo ka fita. To duk wanda ka ga ya shiga irin wannan, to sai ka ga abin ya zo ya zame masa alaka kai shi da kansa. Saboda me? Saboda Allah ya ce nuwallihi ma tawalla. Za mu jibga masa abin da ya ɗauko. Abin da ya ɗauko shine ruɗar da mutane. To wallahi sai kaga shi ma ya ruɗe. Abin da ya ɗauko shine ya kautar da mutane daga kan hanyar da ta dace suna kai, to shi ma sai kaga ya kauce. Duk abin da yake so yawa mutane ɗin nan, abin da niyyansu sai Allah ya ɗora musu wannan abin. Saboda me? Allah ta'ala ya ce nuwallihi ma tawalla. Za mu ɗora masa abin da ya ɗoro, ya ɗauko wa kansa, yake so ya ɗora wa mutane. Fitar da su daga cikin hanyar salaf magabata, fitar da su daga cikin abin nan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, janye su daga abubuwa waɗanda suke malamai sun tabbatar da su suna kai suna tafiya. To shi ma sai ka gani duk ya zo ya zama ruɗaɗɗe, ya zama ya buga can, gobe ka ji shi can, jibi ka ji wannan maganar, gata ka ji wannan maganar. Daga ƙarshe in Allah madaukakin sarki ya yi masa ma mai kyau, shine ya kawwame shi a wuri ɗaya. A same shi a kawwame shi a waje ɗaya, kaga an takaita fitinansa kenan, an takaita wannan abin, kuma abin da ya ɗauko wa kansa kenan, sai Allah ya ɗora masa wannan abin. Wa nuslihi jahannam, kuma in bai tuba ba, ya daina, ya bar wannan abin, nuslihi jahannam. In ya koma wajen Allah madaukakin sarki kuma akwai abin da duk ya fi wannan abubuwan na duniya. Duk wahalan da ya sha da tashin hankalin da ya fuskanta da abubuwan da ya a duniya, in bai tuba ba har ya haɗu da Allah madaukakin sarki akan haka, to nuslihi jahannam. Ubangiji ta'ala da kansa ya ce wa sa'at masira, ya munana a ce makomar mutum jahannama ce. Don duk daɗin da mutum ya jima a duniya, ya an saka shi a cikin jahannama sau ɗaya aka dulmiya shi aka fito da shi, aka tambaye shi, wane ka san ka ji wani daɗi a duniya? Zai ce shi bai ma san ma kalmar ba, kalmar daɗi ma bai san ta ba. Sa'uslihi saqar wa ma adraka ma saqar la tubqi wa la tadhar lawahatun lil bashar. Daga duk wanda aka ce makomarsa wuta ce kuma, to wannan makoma in ji Allah madaukakin sarki ta munana. Allah madaukakin sarki ya kare mu, ya tabbatar da diga-digan mu akan abin da yake na daidai. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada gaba ɗaya. Abin da muka yi kuskure kuma Allah ta'ala ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.